Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa a cikin wani sauti da gidan rediyon Brekete Family ta saka a yau, ya bayyana cewa Ordinary Ahmad a safiyar yau yana tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa yana cikin ƙoshin lafiya, wanda zarge-zargen jama'a ke ta yawo a social media na cewa Ordinary Ahmad ya ɓace lokaci ɗaya. Haka zalika ya sanar da 'yan Najeriya cewa zalunci a Najeriya ba za ya sake samun gurbin zama ba, da kuma kira a kan zaɓen shekarar 2027, inda ya ce nasara na nan tafe.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da safiya.
Barka.
Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025 ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah.
Na'am.
Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na Senate, na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu karamar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027, za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce karamar murya.
Na'am.
Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka ci cusawan mutane wayanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, An ga dama a yi amfani da sojoji, a haɗa da 'yan sanda, a haɗa da DSS, a haɗa da immigration, a haɗa da 'yan banga, a haɗa da duk wanda za a haɗa. Wannan karon magudin da aka saba yi ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Amin sama amin.
Kuma wannan abin da suka ga arewa ta fara farga, kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sai aka fara shiga ƙauyaku, sai a shiga wannan ƙauyen a kashe wa'annan jinsin mutanen, sai a nuna kamar wa'ancan jinsin su suka kashe su, ko wa'ancan masu wancan addini ne suka kashe su, sai a tafi wancan ɓangaren kuma sai a kashe, sai ka ga kamar an zo an yi ramu ko an yi ramuwan kisa ne kamar wa'ancan ne. Wannan abin, don Allah mutanenmu na arewa a haɗa kai. A haɗa kai.
Insha Allah.
Wannan magana wai a ce muna gaba da juna a arewa, ba wallahi ba daidai ba ne. Mu koma mu zauna mu fahimci juna. Ainihin abokan gaban namu suna nan a cikin shugabannin da suke riƙe da madafan iko a Najeriya. Su ba sa son shiga kan talaka ya haɗu guda ne, ko kawunan talakawa ya haɗu guda, domin haɗuwan kawunan talakawa na Najeriya, musamman na arewa, shi ne bala'i a gare su. Ba za su iya bacci ba in suka gane, ba za su iya samun kwanciyar hankali ba in suka gane mu mutanen arewa hankalinmu, abin nan, kanmu haɗe yake guda.
Babu shakka.
Najeriya ba wani maganan bambancin wannan Ibo ne, wannan Yoruba ne, wannan a'a. Ci gaba kowane ɓangare na da irin ci gaban da ya samu, amma arewa tana koma baya. Kamfanoni guda nawa ne a arewa? Gaba ɗaya kamfanonin da ke Ogun State kaɗai sun fi ƙarfin kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya, jihohi 19 nan. Kamfanonin da ke Aba ta fi kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya. Arewa ai sai warehouse, warehouse. Kamfanonin ma an kulle, an maida guraren aje kayan da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ina ayyukan suke? Ina ci gaba take? Saboda haka duka mu farga. Kuma maganan wai wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar, ba ruwanmu da jam'iyya. Idan mutum bai cancanta ba, idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan domin kowace unguwa ka je, in ka ce tsakani da Allah a gaya maka mutumin kirki, an san mutumin kirki a unguwa, an san mutumin banza a unguwa. To daga nan za mu fara. Duk wanda yake ganin zai amfani da kuɗi, zai murɗiya, zai wane ne, wallahi ya koma.
Insha Allah.
Yanzu sun akwai shekaru 2 da suka saura, mutum na iya kyautata wa mutane in an gane ba munafurci ba ne a zaɓe shi. Amma magana kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ga shawara: wayannan munafakan da mutum ya tsallaka daga wannan jam'iyyar ya dawo wannan, yawancinsu sai ana dab da za a yi zaɓen 2027 za su dare, za su bauɗe, za su banɗare, za su koma wasu, saboda wayannan mutanen ba su da tabbas. Duk wanda ya zo ya zauna yana zagin abokin shi na da saboda kuna abokai yau, to kada ka raba ɗaya biyu. Wa ranar da kuka samu matsala, haka zai je ya zauna ya zancen ka. Duk wanda ya iya barin wata jam'iyyar ya dawo taka jam'iyyar saboda wani dalili ko wasu dalilai, wata ran yana iya bari ya koma wata.
Tabbas.
Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu zan dawo ɓangaren masoya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara danƙon zumunci da ƙauna.
Amin ya rabbi.
Ina son in shaida muku ba na kulle a yanzu, amma maganan kamu, kun san in dai zan ci gaba da faɗin gaskiya, kamu ko yanzu ne ko an jima ko gobe.
Kuma ba na shakkan kamu, ba na shakkan ɗauri, ba na shakkan ma a ce an kashe ni. Rayuwata ba ta hannun kowa face mahalicci na wanda ya busa min numfashi, ya bani rayuwa, kuma yana iya ɗauka a ko da wani lokaci. Ai ya daɗe da suke son su kashe ni, Allah bai ba su iko ba ne. Masoyana, don Allah a kwantar da hankali, don Allah a kwantar da hankali. Ina nan ina raye, ina raye, kuma ba a kulle nake ba.
Masha Allah.
Ya zama dole ne in fito in yi wannan magana domin ɗan uwana Nuhu, ya kira ni ya ce, "Ordinary President," ya ce na, ya ce ba shiru za ka yi ba, fitowa za ka yi kai magana, domin duk inda kake tsammanin zancen nan bai kai ba, wallahi ya wuce haka. Nuhu 1212 Polo ɗan uwana ne, amini na ne, ɗan uwana ne, amini na ne, ɗan uwana ne, amini na ne. Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mishi daraja.
Amin.
Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira.
Amin ya Rabbi.
Ni ina tare da mutane a rayuwa a 'yan shekarun nan nawa 50 da wani abu a duniya. Irin su Nuhu masu kaifi ɗaya wanda zai gaya maka gaskiya tsakanin shi da Allah ba tare da yana tare da abin da zai biyo baya ba, wallahi ba su da yawa a rayuwa. Ku tafa ma Nuhu 12 Polo. Da wannan jawabin sai a yi haƙuri, tun da na haɗa jawabin ne ga baki ɗaya. Kuna iya yankan wannan kusa ta ɓangaren Hausa, in kuma lokacin shirinmu na Hausa ya yi, in Allah da zan iya bugawa, amma ina son in tabbatar da in nuna muku na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min. Na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min, aka nuna mana. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.